Kowa so yake shi kada ya je masallaci mai nisa, ya fito ƙofar gidansa kawai. Saboda haka ya masallaci. Mutane sun koma khamsa salawat duk da suke, kowa dole sai ya mai da shi wannan shi ne na Juma'a kuma. Ko kuma a'a, limami shi dole shi sai ya mai da masallacinsa masallacin Juma'a. Wannan ba daidai ba ne. Ya sassaɓa da manufofin kafa masallatai na Juma'a. Wasu suna yin gaban kansu wajen buɗe masallatai na Juma'a, wanda a ƙa'ida da dokar da ta kafa ita wannan gida, doka ta 4 sashe na 6, ya fitar da bayanin ba za ka je ka gina masallacin Juma'a ba sai ka zo ka nemi izini. Mu ma kuma za mu tuntuɓi fannoni da sashen da suke da alaƙa da gine-gine domin kada a yi abin da bai kamata ba. Kuma wasu sukan yi amfani da ƙananan masallatansu domin su ɗaga darajar waɗannan masallatan zuwa masallatan Juma'a ko da ba su cika ƙa'idoji ba. Wannan ƙa'idar dole a kawo nan, akwai adadin mita da masallaci ya kamata ya zamar. Sannan kuma zamana ya samu haraba, ya samu yadda dai mutane ba za su wahala ba. Ko da zai kasance ana sallar na ruwan sama ya sauko, ga kuma tsananin zafin rana, wanda daga cikin abin da ita wannan hukuma tamu take karewa akwai rayuka da dukiyoyin mutane. Ba a hana ba, amma ya zo ya nemi izini, ya rubuto, ya kawo. Muna tura ma'aikatanmu su je su duba su ga dacewa, bai yi kusa da wani ba, ta yanda ba za a dinga samun shigar wannan cikin wannan ba, ko kuma wasu abubuwa marasa daɗi da ka iya biyo baya. To in mun samu ya kai daidai gwargwadon yadda za a iya yi, sai a buɗe. To amma akan ƙa'ida da doka. Sunana Ali Dan Abba, kwamishina na biyu daga nan hukumar shari'a ta jihar Kano. Mun kira taron manema labarai saboda isar da saƙo ga al'ummarmu bayan yabawa da godiya da muke yi da irin ƙoƙari wajen aiwatar da abubuwa na musulunci da amsa kiraye-kirayen da ake yi, muke son yi jan hankali na musamman wasu matsaloli da suka ci karo da dokar ita wannan hukuma, wanda taka doka kuma ba daidai ba ne, zai kuma jawo wa mutane fushi, wato fushin ita hukuma ɗin. Ba don komai ba, kasancewar wasu suna yin gaban kansu wajen buɗe masallatai na Juma'a, wanda a ƙa'ida da dokar da ta kafa ita wannan gida, doka ta 4 sashe na 6, ya fitar da bayanin ba za ka je ka gina masallacin Juma'a ba sai ka zo ka nemi izini. Mu ma kuma za mu tuntuɓi fannoni da sashen da suke da alaƙa da gine-gine domin kada a yi abin da bai kamata ba. Kuma wasu sukan yi amfani da ƙananan masallatansu domin su ɗaga darajar waɗannan masallatan zuwa masallatan Juma'a ko da ba su cika ƙa'idoji ba. Wannan ƙa'idar dole a kawo nan, akwai adadin mita da masallaci ya kamata ya zamar. Sannan kuma zamana ya samu haraba, ya samu yadda dai mutane ba za su wahala ba. Ko da zai kasance ana sallar na ruwan sama ya sauko, ga kuma tsananin zafin rana, wanda daga cikin abin da ita wannan hukuma tamu take karewa akwai rayuka da dukiyoyin mutane. To da wannan ne muke jan hankalin mutane, duk wanda ya shirya cewar yana son ya masallacin Juma'a, ba a hana ba, amma ya zo ya nemi izini, ya rubuto, ya kawo. Muna tura ma'aikatanmu su je su duba su ga dacewa, bai yi kusa da wani ba, ta yanda ba za a dinga samun shigar wannan cikin wannan ba, ko kuma wasu abubuwa marasa daɗi da ka iya biyo baya. To in mun samu ya kai daidai gwargwadon yadda za a iya yi, sai a buɗe. To amma akan ƙa'ida da doka. In mutum ya saɓa doka, to dokar ita ba za ta yi aikin da yake akan ƙa'ida. Saboda haka muna fatan mutane masu yawaita yin irin wannan abun na gaban kansu su sani gidan nan majalisar dokoki ce ta kafa shi, yana nan sama da shekara 20, kuma ita dokar nan tana nan sama da shekara 20. Duk abin da za mu yi na buɗe masallatai ɗin nan, sai mun samu consultation da masarauta.
Domin muna da form wanda sai mai unguwar area nan ko dagaci ko hakimi ya saka mana hannu sannan za mu buɗe. To amma yin kunnen uwar shegu mutane ko su yi amfani da wata damar su ko wani wanda suke ganin ya tsaya musu su je su buɗe, to wannan ya saba da ƙa'ida ɗin. Don haka muna ƙara kira da babban murya masu yin haka don girman Allah saboda irin wannan ta ci barkatai da ake mana. Kowa so yake shi kada ya je masallaci mai nisa, ya fito ƙofar gidansa kawai. Saboda haka yi masallaci. Mutane sun koma khamsa salawat duk da suke kowa dole sai ya mai da shi wannan shi ne na Juma'a kuma. Ko kuma a'a, limami shi dole shi sai ya mai da masallacinsa masallacin Juma'a. Wannan ba daidai ba ne. Ya sassaɓa da manufofin kafa masallatai na Juma'a. Don haka za mu ci gaba da sa ido kuma da kula da dubawa don aka yi abin da ba daidai ba. Saboda haka wannan dokar tana nan da abin da aka yi tanadi na dokar, to za ta yi aiki a kai. Allah ya datar da mu, ya ƙara a Kano lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbicin da zai saka ma ƙornafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.